Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu. Shirin na Sanin Doka shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batutuwan da suka shafa al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin gogaggen lauya, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungwaggo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda za mu tattauna da shi kan abubuwan da suke faruwa na cin zarafi kama daga namiji ko mace, musamman a gidajen aure, har ma da ƙananan yaran da ake kawowa domin yin aikatau, musamman daga yankunan karkara zuwa birni, da kuma yadda harkar faɗan daba ke neman dawowa nan jihar Kano duk da ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi na ganin daƙile harkar.
Sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen Ungwaggo.
To barista, a wannan makon za mu kalli irin wani yanayi da ake samu a gidajen ma'aurata na cin zarafi, ko dai mace ta ci zarafin mijinta ko kuma shi mijin a samu ya ci zarafin matarsa, da kuke cewa domestic violence. Shin ya zamantakewa ma ya kamata a ce ta kasance a gidaje?
To ka san ita alaƙar namiji da mace a matsayin ma'aurata alaƙa ne na cuɗani in cuɗe ka ko kuma na girmama juna. A ko ina dai, ko a addinin Musulunci ko a zamantakewa ta yau da kullum, Allah ya sa namiji shine jagora, kuma a duk wani al'umma wacce za ta tafi daidai dole sai da jagoranci. To shi kuma jagora ba a sa shi ya zama mai cin zarafi ba, mai wulaƙantar da wanda yake ƙarƙashinsa ko kuma mai azabtar da shi. Sannan shi ma mabiyi ba a sa shi ya yi rashin ɗa'a, rashin tarbiyya, rashin biyayya ga wanda yake jagorancinsa ba. To kamar zamantakewa ta aure contract ne ko mu'amala ce ko rila'a ce tsakanin namiji da mace. Zai riƙe ta tsakani da Allah, za ta yi mar biyayya tsakani da Allah. Wannan fa ba wai ya tsaya iyakan shi miji ko ita mata ba, a'a, hatta na 'ya'yan da za su zo su haifa nan gaba ko kuma waɗanda suke ƙarƙashin su kamar 'yan aiki ko ma'aikata, duka wannan dokoki sun tabbatar da cewa kada wani ya ci zarafin wani. In ka duba sashi na 34 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya hana azabtar da mutum ko cin zarafin mutum ko wulaƙantar da mutum. Sannan akwai doka ta ƙasa ita ma, Violence Against the Person Prohibition Act na 2015 da kuma Child Rights Act na 2003. Za ka ga duk sun yi tanade-tanade akan cin zarafi da wulaƙantar da ɗan adam. Akwai horo da hukunci akan irin wannan.
To barista, a wasu lokutan za ka ga zamantakewa tana fara yin tsami ne. Mu a addinin Musulunci an baiwa namiji dama ya auri mata fiye da guda ɗaya. A mafi yawan lokuta akan samu saɓani wajen ko yunƙurin ƙaro aure, ko kuma wasu lokutan ka ga cewa zamantakewa ne tsakanin su matan fiye da ɗaya, ma'ana tsakanin su na abokan zama, wanda har takan kai ko a nan jihar Kano an sami yanayin da abokiyar zama ta sheƙawa abokiyar zama ruwa na zafi ko wani abu na cutarwa. Shin idan irin wannan ta faru wanda ta kai ga mutuwa ko kuma jikkata, me doka ta tanadi ne na ganin cewa wanda ya aikata irin wannan bai ci banza ba?
To kamar kaga muna da dokar Penal Code a Northern Nigeria, a arewacin Najeriya, wanda aka yi ta tun 1960. Sannan a nan Kano ma muna da dokoki wanda aka yi su a 2018, 2012. Duka dokoki ne na jihar Kano wanda suka hana wa'annan cin zarafin ko kuma azabtar da mutum ko cutar da gangar jikinsa. Hukuncin da doka ta tanada ya kama daga ɗauri Wanda zai iya zama shekara 2 har ta kai ga ɗaurin rai da rai. In ma ya kama kisan ganganci ne fa, har za a iya kashe mutum, shi ma za a iya rataye shi. A dokokin Najeriya haka suka tabbatar. Dan ba wanda zai taɓa ran wani shi ma ya zauna lafiya. To za ka ga dokoki sun yi wa'annan tanadin, kuma matuƙar an yi wa mutum hukunci ko kuma an kai shi ya fuskanci shari'a, to zai iya zama wannan dokokin ta ko wannan dokar ta yi aiki a kansa. Wai dan kuna zaune saboda kishi ko kuma alaƙar namiji, auratayya ko kuma tsakanin ɗa da uba, haka kawai ba gaira ba dalili ka taɓa rayuwarsa ko ka taɓa lafiyarsa, to doka za ta yi aiki a kan mutum. Allahumma illa kawai inda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗan ba da togaciya shine idan kamar uba wajen horon ɗansa an samu akasi, to ana iya samun uzuri. Amma kawai ka samu mutum kai ta jibgarsa ko da ɗan cikinka ne, wannan doka ba ta ƙyale ba. Duk wanda aka samu za a hukunta shi, kamar yadda na ba da misali kan Child Rights Act. Duka wayannan dokokin sun yi wayannan tanade-tanaden. Za a iya ɗaura mutum, za a iya ci sa tara, za a iya ɗaure shi har ɗaurin rai da rai. Wannan shine abin da doka ta tanada akan duk wanda aka samu da irin wannan kwara ruwan zafi, cire wani gaɓan mutum, hatta na ma fa tsoratar da mutum ko razanar da shi, ko kuma ka saka masa wani tunani a cikin ƙwaƙwalwarsa wanda zai dame shi, ko ka riƙa muzanta shi, ko ka riƙa cin zarafinsa, har ka sama wani psychological trauma, ka sama wani tashin hankali a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ko da zamantakewa aure ake, in mutum ya bi haƙƙinsa kuma ya tabbatar, aka tabbatar cewa ana samun irin wannan, za ka ga ana hukunta shi. Ai a nan mun sami wanda ya ɗaure mutum ya mai da shi kamar dabba, amma ai daga ƙarshe hukuma ta shiga kuma an hukunta shi.
To barista, yawanci a gidajen waɗanda ƙila suke da hali ko waɗanda abubuwa suka yi musu yawa na rayuwa, akan samu a ɗauko wasu 'yan aiki daga ƙauyuka, musamman ƙananan yara 'yan mata waɗanda shekarunsu ma ba su kai su iya aikin yadda ya kamata ba, ko dai a sanya su raino ko a sanya su goge-goge ko wasu aikace-aikace na gida, wanda kuma hakan baya bayuwa a ba su dama su yi kowanne irin karatu, kama daga makarantar Islamiyya zuwa makarantu irin na zamani, wanda kuma hakan yana sa watakila ya zama tauye haƙƙinsu ne na ɗan adam, wanda a ƙarshe su suke kula kuma da tarbiyyar waɗanda ake tafiya a ba su su yi raino. Shin wane tanadi dokoki suka yi na ganin cewa irin wannan in ta faru an samu bai tafi haka kawai ba?
Kaga ai doka ta hana, akwai magana child, I mean, labor, ka riƙa sa yara ƙanana aiki, ai haramun ne ko dan za ka biya su. Da wanda ya kawo za ka tarar daga ƙauye ne ko daga karkara, wata kawai ta ɗebo yara ta kawo su cikin birni, ta ba da su wasu gidaje ko ta rarraba su suna aiki, ana biyan ta kuɗi, tana karɓewa, tana sanwa iyayensu wani abu, ita ma ta riƙe wani abu. To za ka ga gaskiya duk irin waɗannan doka ta haramta su. Kuma in dai an bankaɗo irin waɗannan, kamar yadda na baka misalan yadda dokoki suka tanada, za a iya kama ga ɗauri, ga tara, duk doka ta tanada za a iya wa mutum. Kuma ina ƙara maimaitawa, haramun ne a riƙa sa yara aikin ƙarfi ko na biya. Sai dai idan ta kama dole sai an yi irin wannan. Ko da ɗanka ne ma misali, ai saboda tarbiyya za ka iya sa shi aiki, ɗan tayani shara, ɗan tayani goge-goge, duka wannan ba na azabtarwa ba ne, ba wani abu ba ne a idon shari'a. To amma inda haramcin yake zuwa shine ka ƙaƙabe yaro Ba karatu, ba tarbiyya, wannan ba daidai ba ne. In yaro lallai zai taimaka ma da aiki ko kuma da ɗan uzure-uzure, kai masa tanadin karatu, ka saka shi. In ka ɗauko ɗan mutane, kamar yadda za ka sa 'ya'yanka a makaranta, shi ma ka sa shi a makaranta, ka kula da walwalarsa, ka ɗinka mar kaya, duk wani abu da ɗanka yake buƙata na rayuwa ko na tarbiyya ko na ilimi, to wajibi ne fa in yana ƙarƙashin ka a dokance, kai ma ka kula da wa'innan ɗawainiya. Za ka ga ai akwai kamar Human Rights Commission, duka in sun bankaɗo irin wannan, su NAPTIP, duk in sun bankaɗo irin wa'innan abubuwan, za ka ga ana kaiwa gaban kotu kuma a yi wa mutum shari'a a hukunta shi. To sai dai kawai in abu ko ƙorafi bai zo gaban kotu ba, shine za ka ga ana ta wannan. Sannan kuma da al'adu, tunda al'adarmu mun taso yawanci za ka ga ana tafiya akan hakan, to sai ka ga dokokin ba su fiye tasiri ba saboda al'ada. To kawai dai irin wa'innan dokokin duba za a yi ga al'ada, a yi musu gyare-gyare, a ɗora su yanda al'umma za su iya bi ba tare da an samu tauye ko take haƙƙin wani ba, walau yaro ne ko babban mutum.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Sanin Doka kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano AM da FM, inda a wannan makon Barista Ahmad Abubakar Gwadabe ke yi mana ƙarin haske kan tanade-tanaden doka da ma hukuncin da dokokin suka kawo ga duk wanda ya ci zarafin wani. Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To barista, mu kalli batun harkar daba da a wannan zamanin kusan a iya cewa abin takaici ne, ganin yadda za ka ga wasu daga cikin ƙananan yaran ma masu gararan bannan ne a tituna suke girma ba masu yi musu nasiha ko kuma su gaya musu gaskiya. Da yawansu ma ba su je kowace kalan makaranta ba. In kuma shekarunsu sun kai wani adadi, duk da za ga akwai ƙananan yara a cikinsu sun rungumi ɗabi'ar yawo da makamai, musamman a titunan jihar Kano da wasu daga cikin unguwanni, ƙarshe kuma su addaba al'umma da ƙwace-ƙwace da kuma sace-sace. Ko da yake dai a gefe guda ana ganin yadda hukumomin tsaro, musamman jami'an 'yan sanda, suna tattara irin waɗannan ƙananan yara da ma waɗanda suka girma a cikinsu a gabatar da su, daga ƙarshe a gurfanar da su gaban kotu. To amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin ta fuskar doka, ta ya kuke ganin za a magance wannan magana ta matsalar daba a Kano?
To gaskiya ba wai dokokinmu ne suke da matsala ba. Amfani da su da kuma aiwatar da su shine gararin, shine matsalar. Kuma duk waɗannan abubuwan da ake samu na harkar daba da faɗace-faɗace yana da nasaba da abubuwan da muka faɗa a baya. Misali, yaro ne baka sa shi a makaranta ba, kowace iri kamar yadda ka faɗa, ba shi da tarbiyyar addini, ba shi da tarbiyyar zamani. Ya taso a cikin unguwa ba karatu na Arabi ballantana na boko. To ku kuma mutanen unguwa kun zuba masa ido, babu taimakekeniya. Wala Allah mahaifinsa ya mutu ko kuma iyayensa ba su da ƙarfi. So za ka ga ba irin wannan taimakekeniyar juna. A'a, wane ko wance tana fama da marayu, bara mu ga a al'umma ko a community ɗinmu ya za a yi a tallafa musu, a taimaka musu, a cicciɓa su je su yi karatu, su samu tarbiyya mai kyau. To in aka rasa wannan, sai ka ga daga baya kuma sun dawo sun addabe ku, ku da kuka kai 'ya'yan naku a cikin makaranta. Sannan bugu da ƙari, za ka ga yawan ko kuma Rashin kulawa kawai sai mutum ne ya ɗebo 'ya'yansa daga wani ƙauye ya kawo su cikin birni da zumma wai za su yi almajirta ko za su yi karatu. An sake su, ba san cin su ba, ba san son su ba, ba san tarbiyyar su ba. Sun tattara su a gurin wani mutum ɗaya ko wani malami ɗaya, ba san cin su ba, ba san tufar su ba, ba san tarbiyyar su ba, ba su da kyakkyawan muhalli na makwanci da an cakuɗa su. To duk zaka ga an taso ba tarbiyya, ba nutsuwa. Mu kuma muna kallon su a cikin unguwanni, to daga baya sai kaga sun zo sun dami ko sun addabi unguwanni. Ta fuskar doka, kaga maganar daba da maganar ƙwace-ƙwacen waya duka akwai hukunci da dokoki suka tanada masu tsauri. Kamar misalin da nema maganar penal code ɗin nan, ya danganta da irin laifin ko kuma abin da mutum ya aikata. Ka zo ka tsoratar da mutum da makami, ka karɓe kayansa ko ka auka masa, ba wai fa sai ka je bakin titi ka saka road block ka tare ba shine fashi da makami. A'a, hatta na a ciki irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ƙanana ƙananan nan da muke ganin kamar ƙanana ne, ka nuna wa mutum makami ka ƙwace wayarsa zai iya faɗawa hukuncin fashi da makami. Ka ƙwace kayan mutum zai iya kamawa fashi. Akwai fashi da makami, akwai fashi da ba wai da makami ba. To kowanne hukuncinsa daban ne. Akwai za ka ga kuma masu tada tarzoma da hana zaman lafiya da irin wannan faɗace-faɗacen cikin unguwa da tare mutane da fasa shaguna. Kowanne da hukuncinsa a ƙarƙashin doka, kuma yana kamawa kamar yadda na faɗa tun daga tara, ɗaurin shekara, ɗaurin watanni, ɗaurin shekaru har zuwa ɗaurin rai da rai. Kai in ta kama ma an yi wani abin, za a iya cewa a rataye mutum. Duk doka ta tanadi irin wannan. Ya danganta da yanayin yanda mutum ya yi laifin ko kuma wanda laifin ya afkamar, ko ta zo da kisa ko ya zo da rauni ko ya zo da barazana, duka wannan akwai hukuncinsa wanda ya kama daga tara har zuwa ɗaurin rai da rai.
To barista, baka ganin watakila rashin zartar da hukunci irin na kisa ko kuma wani abu da ya kama da haka na da matuƙar tasiri wajen rashin zama izina ga waɗanda suke ganin ai watakila ma idan an yi laifin ƙarshe dai afuwa za a samu ko kuma wani abu da ya kama da haka?
To ka san shi hukuncin kisa ko da kotu ta yanke wa mutum ba ƙaramin abu ba ne. Duk sai ya ci duk wasu moriyar da doka ta tanada, misali na ɗaukaka ƙara zuwa wani lokaci, ko kuma a ce har sai gwamna ya sa hannu ko shugaban ƙasa misali ya sa hannu kafin a kashe mutum ko a rataye mutum ko a zartar da hukuncin kisa a kansa. To wannan za ka ga wani lokacin ana kamar yadda ka faɗa ɗin yana da alaƙa da wannan. Idan an zo misali mutum ne ko yana da hanya walau ta siyasa ko ta wani abu dai, ya shiga ya fita, ko kuma a zo yin afuwa ga ɗaurarru, wala Allah ya canja halinsa ko kuma dai ya sami hanya, kaga an yafe masa wannan laifin ko kuma ba a zartar da wannan hukuncin a kansa ba. To za ka ga irin waɗannan shine yake kawowa ba a ɗaukan izina a kai. Amma inda za a bi waƴansu misali ko dokokin musulunci ko su kansu dokokin baturen da suka tanadi kisa, ɗaurin rai da rai, inda za a riƙa aiwatar da su yanda ya kamata, za ka ga yana zama izina ga mutane da jan kunne. Wani in yana sha'awa za ka ga ba zai aikata ba.
To a ra'ayinka wace hanya kake gani za a bi domin al'umma su zama sun samu sassauci, domin gyara sai Allah, al'umma su samu sassauci na yawaitar irin waɗancan abubuwa da suke faruwa a gidaje da ma tituna na irin waɗannan matasa da suka samu matsala ko kuma suke haifar da matsaloli ga al'umma, musamman na rashin tsaro? A ra'ayinka wace hanya kake ganin za a bi wajen shawo kan waɗannan matsaloli?
To babbar hanya ta farko shine dai kowane wanda Allah ya ɗora masa haƙƙin tarbiyya ya kula da tarbiyyar wanda Allah ya ɗora masa haƙƙinsa, ya sauke nauyinsa. Ba kawai mu yi ta haifar yara barkatai ba, ba ma kula da tarbiyyarsu. In aka samu tarbiyya tun daga gida, to.
To shine abubuwan za su gyaru. Amma duka in ni na yi wa nawa tarbiyya, wancan ya ƙi wa nasa tarbiyya, suka fita suka haɗu, sai ka ga kai tarbiyyar taka ta riga ta lalace. Saboda ɗaukan mummunan abu za ka ga ya fi sauƙi akan koyan abu mai kyau. To idan muka samu tarbiyya daga gida, sannan kuma idan muka fito waje, gwamnati ko gwamnatoci suka kula da kyautatuwar rayuwar mutane, musamman ɓangaren ilimi ɗin nan. In gwamnati ta kyautata ɓangaren ilimi, aka ba da ilimi ingantacce na kowane ɓangare, to za ka ga an samu al'umma ta gari. Sannan kuma su kansu manya da jagorori da gwamnatoci su zama masu tausayi, masu kulawa da 'ya'yansu. In na ce 'ya'yansu, ba wai 'ya'ya wanda suka haifa ba, a'a, 'yan ƙasarsu ko 'yan ɓangarensu ko 'yan jihohinsu. In aka kula da wannan, za ka ga an samu ci gaba. Sannan kuma al'umma da ke cikin unguwanni da ƙauyuka dole sai sun sa ido wajen kula da ba da tsaro da tarbiyya da taimakawa wajen abin nan, haɗa hannu da jami'an tsaro wajen kula da tarbiyya. Za ka ga a baya ana tabbatar da irin waɗannan, za ka ga maƙoci ɗansa ya zo yana wani aikin laifi, ya masa jan kunne ko ya ma gargaɗi, za ka ga ya zo ma yana godiya saboda an kula da nasa, kuma duk gaba ɗaya ake so a yi gudu tare a tsira tare.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka, inda za a ji mu da wani bakon.